Rahmanir Rahim. Ƙaddara ce, babi na 21. Dafe kan shi ya ce, "Wai me yasa kullum sai na yi wannan mummunan mafarkin? Ya Allah ka kawo min ɗauki, wannan wace irin ƙaddara ce zake neman samu na?" Sauka ya daga kan gadon ya shiga toilet, babu jimawa ya fito. Sallah ya tada ta la'asar. Yana gamawa ya ji ana buga ƙofa da ɗan ƙarfi. Tsaki yayi dan ya san waye mai wannan abin. Muryar shi ta koma slow ya ce, "Idan baka shigo ba, ka zauna a bakin ƙofar, ɗan rainin hankali." Bakin shi ɗauke da sallama ya shigo, sai wani sinne kai yake yi. Ya ce, "Nan da minti 30 jirgin mu zai sauka. To dama Amince ta ce na maka magana ka yi ka fito. Idan kuma mu tafi mu barka ne sai ka min bayani." Limshe ido yana tunano mafarkin da ya mara daɗin faɗa wanda ya zame masa jiki, inda zai kwanta to fa sai ya yi wannan mugun mafarkin. Sake buɗe idon shi ya zuba wa ƙanin nashi ido ya ce, "Kai dai Usman, Allah ya shirya ka. Kai ta zaro magana ba ko hutawa. Ai na shirya, sallah ce ma na gama. Je ka gani nan. Kayana kaɗai zan saka sai na fito." Yar dariya Usman ya ce, "Kai yaya Jamil, ni fa abokinka ne, shine har da korata." Ƙyale shi ya bai ce mishi komai ba. Ganin yana son saka shi magana da yawa, sai can ya kalle shi, ganin ya ƙi tafiya ya ce, "To na ji, je ka, zan zo." Usman ya ce, "Yauwa friend, ko kai fa sai ka fito." Yana faɗin haka ya fita da sauri, ganin Jamil ya yunƙuro zai make shi. Murmushi ya ce, "Allah ya shirye ka Usman, ina matsayin yayanka amma kake ce min abokinka, za mu haɗe ni." Tashi ya shirya tsaf cikin wata shadda pink, kayan sun matuƙar dace da fatar jikin shi. Gaban miro ya matso, wani turare mai sanyi daɗin ƙamshi ya ɗauka ya ringa fesawa a jikin shi. Yana gama fesawa ya dawo kusan gadon shi. Fulan ya ɗaga ya ɗauki wayar shi tukunna ya fito falon inda suke jiran shi. Tun kafin ya iso ƙamshin turaren shi ya fara isowa. Kabira ta ce, "Kai gaskiya ya turaren nan naka yana da daɗi. Dan Allah in mun je Saudiya zaka siyo min irin shi?" Murmushi ya ce, "To uwar ƙyashi, zan siyo maki." Dariya suka yi tukunna. Abba ya ce, "Yauwa, ya kamata a ce yanzu mun tafi, jirgin mu ya kusa sauka. Idan akwai mai jin yunwa, idan mun je can ko a hanya ne za mu tsaya mu ci abinci, ko ya kuke ce Amin su?" Ami ta ce, "Eh haka ne, kawai mu je, kar ma wanda ya zauna." Gaba ɗaya suka fita su biyar. Wata tsaleliyar mota babba suka shiga, direban sai ja suka nufi airport. A hanya suka tsaya a wani restaurant za su ci abinci tukunna su ƙara gaba. Suna isa airport ba su fi minti 5 ba jirgin su ya sauka, babu ɓata lokaci kowa ya shiga. Dama jiran zuwan su ake yi, sun gama shiga jirgi ya tashi zuwa ƙasar Saudiyya. Yau ne ranar fita zuwa Mina, wasu har sun je, wasu kuma sai dare za su tafi, wasu kuma yanzu suke tafiya. Sa'annan dai duk sai yanzu za su tafi. Babbar mota suka shiga wadda take kai musu yin aikin hajji Mina. Iman sai murna take za ta je hajji, duk da ba yin ta ne na farko ba ne. Dukkansu suna cikin farin cikin ganin wannan lokaci mai albarka. Suna tafiya, duk inda suka zo wajen ma'aikata sai an tsaida su an duba motar tukunna su wuce. Da haka har suka iso Mina, nan kowa ya fito ya samu waje ya zauna. Duk inda ka kai ga kawai ga Amina mutane ne kowa da fararen kaya kamar matattu. Ana kiran sallah asuba kowa ya ɗaura alwala suka yi sallah. Suna gamawa suka kama hanyar Abun Adam don yin sallar hajji. Tun da asuba su Iman suka kama hanyar zuwa masallacin Abu Adam don yin sallar hajji. Tafiya suke ba hutawa, babu abin da yake tsayar da su sai shan ruwa ko an bar wani a baya. Sosai suke sauri saboda su je su huta kafin lokacin sallar yayi. Mutumiyar taku fa an gaji bata ko iya magana, ana tafiya kowa na hira, amma kowa na hira. Banda Iman da ta yi gum da bakinta, kallonta Shamsiya ta ita ma ta gaji amma ba kamar Iman ba. Dariya ta ce, "A ni Shamsiya, wai ke Iman yau wani kurumta ce zai same ki ba mu sani ba. To yarinya gwara ma ki dage dan sai yanzu ma muka yi rabi a tafiyar mu." Ta kuma sakin wata dariya ganin yadda ta yi kamar za ta saka. Hanan na huci ta ce, "Haba Iman, kamar yau kika fara zuwa haji, kalle da kike tafiya kamar wacce kwai ya fashewa a ciki. To ki ƙoƙarin mu karasa kare Shamsiya take miki mun kusa zuwa. Kalli gaban mu fa, ga masallacin can, dan haka ki daga kafa ko mu karasa." Ita kuwa Iman ta cika ta yi fam saboda dariyar da suke mata. Harara ta aika masa ce, "I din ina ruwanku, ai na gaji ne, ku je gaba zan tarar da ku. Na san inda muke zama duk shekara, zan same ku a nan. Ba dai ni kuke wa dariya ba, to zan rama gobe idan muka fidda harami sai na rama." Ta ƙara shi magana tana sunkuyawa saboda ta yi mugun gajiya. Laraba ce ta ce, "Rabu da su Iman, wannan tafiyar ai dole ka ji gajiya, amma ki ta ko mun ƙarasa." Sultana ta ce, "Ni ma fa na gaji, kawai mu kuje gaba mun tarar da ku. Za mu tsaya mu huta ni da Iman. Mun san inda kuke zama, za mu same ku a can." Tana faɗa haka ta dawo baya ta kama hanya ta kama Iman suka soma tafiya a hankali. Laraba ta ce, "Rabu da su Iman, wannan tafiyar ai dole ka gaji." Sannan ta ce, "To don Allah yaran nan ku kula da kyau.
Idan kun zo ba ku gan mu ba, ku kira ni a waya sai na muku kwatance. Cikin tsananin gajiya Sultana ta ce, to mama, za mu kula, ku je kar su barki. To kawai Laraba ta ce tukuna ta fice da sauri ganin za su barta. Waje suka samu a gefen hanya suka zauna. Iman ya huci take ta ce, Sultana, anya kuwa zan iya tafiyar nan? Kin je da kafafuna ke min zugi, amma mu huta sai mu tafi. Sultana ta ce, gaskiya mu tsaya mu huta sosai. Yanzu fa ƙarfe 8 ne, kin ga ai har mun yi hutun awa ɗaya kafin rana ta yi zafi. Iman ta ce, to shikenan, gara mu huta sosai. Haka suka ci gaba da yin hirarsu suna dariya. Suna nan zaune suka ji an musu sallama. Ɗago da kanta Sultana ta tana amsa sallamar don ganin waye ya zo wajen su. Wani kyakkyawan mutum ta gani mai kamala da kwarjini a idon gani. Sake kallon shi tai tana faɗin, masha Allah, wannan ƙila Balarabe ne ko? Jin ta yi shiru yasa ya kuma cewa, yara sannunku da hutawa. Huta kuke ne? Iman ce ta ɗago tana kallon shi tab. Ta ji gabanta ya faɗi, amma sai ta dake ta ce, i hutawa muke, mun gaji ne, kai ma hutawar za ka yi ne? Murmushi ya ce, a'a, Amina ce dai nake so ku ɗan mata guri akan abin zaman naku ta zauna za ta huta. Ina fatan za ku mun wannan alfarmar. Iman ta ce, to shikenan, ta zo ga waje sai ta zauna. Murmushi ya kuma yi musu ya ce, na gode muku sosai yaran kirki. Ami, ga guri ki zauna. Zama ta tana musu godiya. Iman ta ce, ayya kar kaka, ba komai, ai gara ki huta, mu ma yara muna tsayawa hutu bare ku manya. Kai ma uncle, ga wannan daddumar babba ce za ta ishe ku, ku zauna ku uku. Ke kuma zo ki zauna kusan kaka. Iman ta nuna wa Kabira gefen Ammi. Murmushi Jamil ya ce, muna godiya yarinya. Ita ma murmushin ta mishi ta ce, ai ba komai. Zama suka yi. Ami ta ce, yara ya sunan ku? Cike da fara'a Sultana ta ce, ni suna na Sultana, yar uwata kuma Iman. Ami ta ce, kai masha Allah, sunayenku masu daɗi. Kabira ce ta ce, ni suna na Kabira, babban yayanmu kuma Jamil sunan shi, wannan kuma sunan shi Usman, ga mu ga kuma abban mu. Mun ji daɗin taimakon da kuka mana. Sultana ta ce, mu ma mun gode sosai, kuna da sauƙin kai sosai wallahi. Amma ku ba Hausawa ba ne ko? Kabira ta dariya ta ce, Hausa Fulani ne mu, 'yan Najeriya ne, amma yanzu muna Indiya da zama. Ni ma a can aka haife ni. Abban mu aiki ya kai shi sai muka zauna a can. Amma duk shekara muna zuwa Najeriya ziyara. Ku kuma 'yan ina ne ku? Iman ta ce, to masha Allah, mu kuma 'yan ƙasar Benin ne cikin garin Kwatano. Mu ma a nan Saudiya muke da zama. Haka suka ci gaba da hirarsu sosai su Iman suka sake da Kabira da Ami, sai dai suka yi kamar hutun awa da rabi tukunna suka tashi aka ci gaba da tafiya. Bayan sun je ne Ami ta ce, ku zo mu zauna da ku a nan tunda ba ku samu inda 'yan uwan naku suke ba. Kamar Iman ta yi kuka ta ce, kaka ai sun ce mu kira su, gashi kuma layin na mama baya shiga, kila kowar nata ya rufe ne, a nan suka zama duk shekara, amma kun ga wasu ne a wajen, ta faɗa tana matso ƙwalla. Murmushi Jamil ya ganin yadda Iman take magana sai ya ji ta burge shi. A hankali ya tako ya ƙaraso wajen su Ami. Kamar daga sama suka ga ya kama hannun Iman. Ɗago da fuskar ta ya saka wani ɗan ƙyalle fari ya goge mata hawayen. Kallon ta ya ce, ‘yar uncle, me kuma na kuka dan baki gansu ba? Mu je ku zauna da Ami, idan muka dawo ni da kaina zan kai ku wajen su. Ana san inda Hausa yake zama. Sororo kowa yana kallon su. A iya tarihin rayuwarsu ba su taɓa gani ko ji ba an ce a Jamil ya taɓa hannun mace ba in ba Kabira ba da amminsu. Sai gashi shine har da gogewa Iman hawaye. Hakan ba ƙaramin mamaki ya ba su ba. Ita kuwa Iman kamar raƙumi da akala haka ta bi bayan Jamil, Sultana na biye da shi. Can ciki suka shiga wata bishiya suka samu mai inuwa, an share wajen tas da duma su Iman aka shimfiɗa duk suka zauna. Ita dai Iman daga an jima sai ta waiga ta kalli Jamil, idan suka haɗa ido ta sakar mishi murmushi, shi ma kuma sai ya mayar mata da martani. Sosai yake jin Iman har cikin zuciyar shi, shi kanshi abin sai bashi mamaki yake yi, ganin daga haɗuwa da yarinya har ta shiga ran shi farar ɗaya. Duk abin da suke akan idon Ammi, ita kam sai ta ga suna ba ta sha'awa in suna kallon juna. Murmushi ta ita ma tana jin al'ajabin wannan abu. Lokacin sallah na yi suka yi alwala a wani famfo da ke kusa da su, suna dawowa aka soma kiran sallar. Bayan an gama yin sallar haji a zahar da la'asar a game, kuma kowace raka'a biyu ce, haka suka yi raka'a huɗu a lokaci ɗaya. Bayan sun gama addu'o'in da za su yi, Jamil ya ce su wuce kuma dutsen Arfa. Da duma suka linke nan suka kama hanya. Su Jamil ne a gaba, su Iman na bin su a baya. Sun yi tafiya a hankali suna hirar su kamar da ma sun taɓa ganin juna. A ɓangaren su Hanan, lokacin da suka zo zama suka yi suka huta, sai ƙarfe 12 ta suka ga su Iman ba su zo ba kuma ba su kira waya ba. Hankalinsu ya tashi saboda yadda mutane ke bata a cikin wannan miliyoyin mutanen mara adadi. Laraba ta ce, wayyo wannan yara, Allah ya sa dai ba bata suka yi ba. Gashi wayar ta rufe ba caji. Hanan inda kira yan kira su muji suna ina ne. Hanan fito da wayar ta yi nan ta ga ai ta rufe ma. Cikin halin damuwa ta ce, mama, ai wayar ta rufe, Kuma ta Shamsiya tana wajen Sultana. Laraba ta ce, to shikenan, mun haɗu Amina. Idan sun zo ba su same mu ba, ai ba za su zauna ba. Na san in an gama sallar za su tafi Dutsen Arfa, kila mu haɗu a can. In kuma ba mu haɗu a can ba, sai dai Amina. Haka suka haƙura da jiran su Iman, suka kama hanyar zuwa Dutsen Arfa. Su Sultana sun ƙaraso Dutsen Arfa. Alwala suka kuma yi sallah raka'a biyu suka gabatar jam'i suka yi. Jamil ne ya ja su sallah. Bayan sun gama ne suka hau kan dutsen can sama suka hau, amma ba can ƙarshe ba. Addu'o'i suka yi tukuna suka sauko. Ami ta ce, kin ga anan ma ba ku ga ƴan uwan naku ba ko? Iman ta ce, ai kaka, ba za mu iya ganin su anan ba saboda jama'ar da ke wajen nan. Idan mun je muna Mina, ai uncle ya ce zai raka mu in muka je, ko uncle? Ta juya magana ta da tambayar Jamil. Murmushi ya mata ya ce, eh, ni zan kai ki insha Allah idan mun je. Yanzu mu tafi Mina kafin duhun dare yayi, duk da akwai haske. Sultana ta ce, ai gara mu tafi, akwai waje mai shegen duhu a hanya, ko takalmin ka ya faɗi sai dai ka tafi ka bar shi hakan, dan ka ce zaka ɗauka to sai dai a kakkarya ka. Usman ya ce, to shikenan, nan ku zo mu je. An bi tashi mu tafi. Tashi suka yi dukkan su nan suka kama hanyar dawowa Mina. Bayan sun zo wajen ƙarfe 12 na dare, Jamil ya ce, to yanzu a wani waje kuke zama na kai ku? Sultana ta ce, ai uncle, a kuburin Abdulaziz muke zama, na san su ma yanzu sun dawo ma. Jamil ya ce, ai na san nan, mu je na kai ku. Sallama suka yi wa su Ami. Ita kuwa Ami ji kamar kar su rabu saboda ta ji daɗin haɗuwa da su. Cike da kulawa ta ce, to shikenan yaran nan, sai wata rana ko, amma ku bani nambar ku sai muke gaisawa. Sultana da dariya ta amshi wayar Ami ta sa mata nambar ta da ta Iman. Sake kallon Ami ta ga duk ta damu, ita ma ji ta yi ba daɗi. Dawowa ta ce, kakus, ai za mu sake haɗuwa da ku. A wani hotel kuka sauka? Idan aka gama aikin hajji sai mu zo muku ziyara. Ami yar dariya ta ce, a duk shekara a Shara Mansur muke sauka. Idan kuka zo to ku kira, zan muku kwatance. To suka ce suka rungume Ami da Kabira tukunna suka tafi tare da Usman da Jamil. Har sun tafo Iman ta ce, uncle, minti ɗaya. Kallon ta ya ce, me zaki? Iman ta ce, Abba zan yi wa sallama, zo mu je Sultana. Zan ta yi suka koma wajen Abba dan suka mashi sallama tukunna suka dawo wajen su Jamil. Suna tafiya suna hira har suka zo kuburin Abdulaziz. Ganin sun hango su Hanan ya sa Iman kiran Hanan da ƙarfi da yadda za ta jiyo ta. Hanan da sauri ta juya fuskar ta ɗauke da hawaye, sai sharewa ta yi. Can ta hango ana ɗago mata hannu. Da farko bata gane su Iman bane. Ganin su da maza sai da ta ƙare musu kallo tukunna ta gane su ne. Hannun Shamsiya ta kama ta ce, Shamsiya, ga su can, mu je. Suna isa suka rungume juna, sai kuka Hanan take. Ta ce, yan uwana, a ina kuke? Muna ta jiran ku har muka gaji muka wuce, mun dawo muka ga ba ku zo ba. To alhamdulillah tunda kun faɗa hannu na gari. Wannan kuma su waye kuka samu? Murmushi Iman ta ce, ai su uncle ne, a wajen su muka zauna, suna da kirki sosai. Ta ƙara ce magana tana kama hannun Jamil ta ce, uncle, ka bani number ka kuma ga yan uwanmu nan ku gaisa. Shafa kanta ya ce, to yar gidan uncle, kawo na baki number sai mu gaisa da su ko? Wayar ta miƙa mashi, tana jin wani farin ciki mara misaltuwa idan ya ce mata yar uncle. Nan ba ya saka mata tukunna ta ce, to yan mata, ya kuke, ya hajji? To Allah ya maimaita mana. A tare su Shamsiya suka ce, lafiya lafiya uncle, alhamdulillah. Ji Iman ta ce mashi suka ce mishi uncle. Kallon Usman ya da ya kafe Shamsiya da ido ya ce, kai malam, mu je ko? Mun kawo su wajen yan uwansa ba kuma ku gaisa ba. Sosa kan shi ya ce, am, ya kuke yan mata, ya gajiya? Lafiya lau suka bashi amsa. Har sun juya Iman ta ce, uncle, tsaya, kamar ta yi kuka. Tsayawa yana faɗin, to na tsaya Iman, me ya faru? Iman ta ce, to baka bani wayar ba, kuma idan mun je za mu kai muku ziyarar. Kawo baki ya ce, ai kuwa kin ga har na saka ta aljihu. Fiddo wayar ya ba su nan suka musu sallama suka tafi, su ma suka iso wajen zaman su. Suna zuwa Laraba ta kama murnar ganin su saboda hankalinta a tashe yake na rashin ganin su. Zama suka yi aka zuba masa abinci suka ci. Sai da suka ƙoshi sannan suka yi shimfiɗa suka kwanta. Hira suke abin su, Iman na ba su labarin uncle ɗinta har suka yi bacci. Washe gari suka tashi da wuri nan suka tafi jifar shedan. Haka suka riƙa zuwa har kwana 4 tukunna suka gama zaman Mina. Suka dawo gida an gama aikin hajji. Yau da su Iman za su ke ganin Umma da su Ammi. Iman sai murna take saboda za ta je ta ga uncle ɗinta. Su kam su Hanan har mamaki take ba su idan tana musu hirar uncle ɗin nan nata. Shamsiya ta ce, tunda ba ku shirya ba, ni da Sultana za mu ci gaba. Za ku same mu a hanya muna jiran ku. Iman ta ce, to shikenan, ke Hanan zauna ki tsaya ni na shirya. To Hanan ta faɗa, su Sultana suka wuce su kuma suka koma suka zauna. Suna tafiya a hanya har sun zo Shara Mansur. Sultana ta ce, to mu jira su a nan lungu mu zauna a nan. Shamsiya ta ce, to shikenan. Nan suka zauna kallo suka soma yi a wayarsu.
Wani comedy ne mai abin dariya suke kallo. Sai dariya suke yi, Shamsiya har da riƙe ciki take tana faɗin, amma wannan mutumin ɗan renin hankali ne. Kai, haka ake yi ka ɗauko mata ka aje ka tafi wai rani? Sultana ta ce, bari ke dai, ina son gayan nan don ya iya kawo abu mai daɗi wallahi. To masu sauraro, nan za mu dakata. Ni mami ba nake cewa mu wani cikin ƙoshin lafiya.